Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau insha Allah wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani gajeren karatu mai taken siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda haziƙi fasihin malamin nan namu a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya gabatar. Allah ya saka masa da alheri. Wannan karatu da a Sheikh Imam Junaidu ya gabatar, wato ya gabatar da shi ne a garin Madina, can Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu zan muka sa muku karatun nan za ku gan shi ma yana cikin rauda, cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa Malam Junaidu da alheri. Duk da ya je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je ibada, amma duk da haka Malam Junaidu bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kan samu lokaci daga Madinan ya yi karatu a watsa shi a social media don al'umma su amfana. Wannan ya nuna irin jajircewa da wannan malami yake da shi. Baya gida, ya tafi ibada, amma duk da haka yakan samu lokaci ya yi karatu don al'ummar musulmi su amfana. Allah ya saka masa da alheri. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da malam ku ji karatun da ya zo mana da shi mai taken siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Madina insha Allahu. Kafin nan da Allah, in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu mai albarka ce, sai kai ƙoƙarin kai danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo, in Allah ya yarda ƙararrawa za ta kaɗa ma, za a sanar da kai. Sannan a danna mana like da Allah, kuma jama'a a yaɗa wannan karatu, a yaɗa shi don al'umma su ji su amfana da shi. In duk wanda ya yaɗa aka amfana da wannan karatu, shi ma yana da lada. Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Nabiyil Karim. Za mu karanta sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wanda aka karɓa daga Sayyiduna Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, wanda ya samo daga kawunsa Sayyiduna Hindu ibn Abi Hala, wanda Hindu ibn Abi Hala mai yawan siffanta manzan Allah ne. Sai wata rana Sayyiduna Alhassan ya tambaye shi, ya ce, "Ka siffanta min kaka na manzon Allah." Sai ya ce masa, "Kana Rasulullahi fakhman mufakhaman." Manzan Allah yana da gwabi kuma an gwababa shi, ma'ana manzan Allah yana da diri. Ya tala'ala wajhuhu tala'alu alqamari lailatal badri, fiskansa yana kyalkyali kaman yanda wata daren 14 yake yin kyalkyali. Atwala min almarbu, manzan Allah ya fi tsawo daga matsakaicin mutum. Wa aksara min almushazzab, kuma manzan Allah ya fi gajarta daga wanda ya zankale a tsawo. Azimal hama, manzan Allah mai babban kai ne. Rajila sha'ar, manzan Allah mai sakakken gashi ne, gashinsa baya mummurɗe. Inin faraqat aqiqatuhu faraqa, idan ya raba gashinsa gida biyu sai ya rabu, ya sake ɗaya ta gefen dama, ɗaya ta gefen haguna. Wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznaihi idza huwa waffarahu, idan ba haka ba kuma wato gashinsa baya shige fatun kunnuwansa guda biyu idan ya haɗa shi guri guda. Azharal launi, mai hasken launi ne, mai gogaggen launi. Wasi aljabini, mai yalwan goshi. Azajjal hawajiba, kuma yana da cikakku dogayen wato gashin murfin ido. Sawabiga, suna cike, min gairi qarnin, ba tare da sun harhaɗu ba. Bainahuma irqun yadurruhu alghadab, a tsakaninsu da akwai wato wani abu kaman jijiya ko dajiya, wanda in manzon Allah yayi fishi yakan yi jajazir. Aknal irnain, manzon Allah yakan wato yana da dogon karan hanci. Lahu nurun ya'aluhu, da kaga haske yana tashi a karan hancin manzon Allah. Wa yahsabuhu man lam yata'ammalhu asham, wanda bai kula ba zai zaci karan hancin manzon Allah a tsaye yake kawai, amma ya lankwasa kaɗan. Kathal lihiya, manzon Allah mai yawan gashin gemu ne, yana da gashin gemu cikakke. A da aja, kuma yana da fararen ido tas-tas. Sahlal kaddain, manzon Allah yana da sakakkun kumatu. Kumatun manzon Allah ba manya-manya ba ne, kumatun manzon Allah a sake suke. Daƙiƙal masurba, manzon Allah yana da gashi da ya taso daga kirjinsa zuwa cibiyansa ‘yan ƙanana ƙanana. Ka anna unqahu Jidu dimyatin, idan kaga wuyansa kai ka zaci wato wuyan shantu ne. Fi safa'il fidda, wato yana da santsi, yana goge kaman azurfa. Ma'ana wuyan manzon Allah babu jijiya ko kaga zakaran wuya ko kaga yayi kwarmi haka. Mu'tadilal khalqi, mai madaidaicin halitta ne. Badinan, yana da jiki, ma'ana yana da kiba. Mutamasikan, jikin manzon Allah a kame yake ba a sake ba. Sawa albatni was sadri, manzon Allah da kirjinsa da cikinsa yana tafe ne, ma'ana cikinsa bai yi kwarmi ba, kirjinsa bai yi tudu ba. Ka ayi da sadri, manzon Allah yana da faɗin ƙirji. Ba'i da ma bainal manki baini, tsakanin kafaɗunsa guda biyu da akwai tazara, ma'ana suna da manzon Allah yana da faɗin ƙirji kenan. Dakmal karadis, yana da gaɓoɓi manya-manya masu ƙiba. Anwaral mutajarrida, manzon Allah in ya yaya mayafinsa da ga haskensa ya cika waje. Mausula ma bainal lubbati was surra, yana da gashi da ya taso daga ƙirji zuwa cibiya. A bisha'arin yajri kal khaddi, gashi ya taho zir kaman wato zare. Arisa da yaini wal batni mimma suwa zalika, da ƙirjin manzon Allah wajen nonuwa da cikin manzon Allah babu wani gashi, iya wannan gashin ne da ya taso daga tsakiya ya zuwa cibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ash'ar zira'aini, zira'in manzon Allah guda biyu suna da gasu. Wal mankibaini, haka kafadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'ali sadri, da kuma saman kirjinsa. Tawilar zindain, yana da dogin damatsu guda biyu. Rahbar raha, yana da tafin hannu mai faɗi, wato idan ka gaisa da manzon Allah zaka ji hannunsa ya cika hannunka gaba ɗaya. Kuma idan manzon Allah ya baka kyauta, zai baka kyauta na ban mamaki. Shatinal kaffai, yana da babban tafin hannu guda biyu. Wal qadamaini, da tafi wato da sawaye guda biyu. Sa'ilal atraf, mai dogayen yatsu ne. Khumsan al akhmasai, mai ɗan kwari ne na sawaye guda biyu, ma'ana a tafin sawun manzon Allah akwai shaf, ba lebur yake ba. Masihal qadamain, yana da gogaggun kafafuwa guda biyu. A kafan manzon Allah babu jijiya jijiya, a adaka gansu a goge ne sambal. Yambu anhu malma, ruwa yana bulbula daga wato gasun da yake kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iza zala zala qal'an, idan zai bar waje yakan cirata ne, ma'ana manzon Allah ba daga kafansa yake yana saukewa ba, yana tafiya ne taqallu, sannan kuma ba tsalle yake yi ba. Zala qal'an wa yakhtu takaffuan, kuma idan zai yi tafiya da ga yana yin gaba gaba. Wa yamshi haunan, kuma yana tafiya da sannu sannu. Zari almishiya, yana da matsakaicin tafiya. Iza mashaka annama yanhattu min sababin, idan yana tafiya zaka ce yana gangarowa ne daga tudu. Wa izal tafata iltafata jami'an, idan zai juya yakan juya ne gaba ɗaya. Manzon Allah baya waige da wuyansa haka, sai dai ya juya gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Khafid tarfi, mai matsakaicin wato kallon manzon Allah ƙasa ne, kallo mafi yawa ƙasa ƙasa da ga manzon Allah yana kalla. Nazruhu ila al-ardi atwalu min nazrihi ila sama, ya kai kallonsa zuwa ƙasa yafi yawan kallonsa zuwa sama. Annabi baya daga kansa sama ko ya kalli abubuwan da ke gabansa, mafi yawa yakan sunkuya ne yana kallon ƙasa. Julla nazarihi mulahaza, mafi yawan kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gefen idonsa yake, kaman harara haka annabi zai kalli abu, baya kura ma abu ido. Ya suku ashabahu, yakan saka sahabbansa a gaba, shi yana baya. Ba yakan shiga gaba ne sahabbansa suna baya ba, a'a, yakan shiga ba, yakan tsaya a baya, sahabbansa suna gaba. Wa yabda'u man laqiyahu bis salam, kuma shi yake fara yin sallama idan ya haɗu da mutum, ba yakan jira a zo a gaishe shi ba ne, shi zai fara sallama. Sannan Sayyiduna Alhassan sai ya ce ma kawunsa Hindu Ibnu Abi Hala, ka siffanta min yanayin maganan manzon Allah. Sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mutawasil al-ahzan, manzon Allah mai bibiyan bakin ciki ne, mai bibiya kullun da ka gan shi yana cikin tunani na abin da ya shafi al'ummansa da tunanin lahira da tunanin Ubangiji. Da'imal fikirati, ko da yaushe yana cikin tunani. Laysat lahu raha, bayi da hutu. Yau shine yake tara can gefen, yau shine yake tara can gefen. Manzon Allah shine komai a cikin al'ummansa, shine annabinsu, shine likitansu, shine injiniyansu, shine wanda yake tsara komai shi ɗayansa sallallahu alaihi wasallam. Laysat lahu raha wala yatakallamu fi ghairi haja, baya magana idan ba ana buƙatar magana ba. Qawilas sukut, yakan yi shiru mai tsawo bai yi magana ba.
Yaftahu al-kalama wa yaktumuhu bi ashdiqaihi, yakan buɗe magana ya rufe magana da muƙamiƙinsa, ma'ana lokaci guda yakan yi magana ya gama. Ma'ana in yana magana ba za ka ga yana tura baki ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yatakallamu bi jawami'il kalimi, yana yin magana da wato ma'anoni dunkulallu. Faslan, kuma idan yayi magana yayi magana mai yanke gardama, yana faɗan kalima kawai ya warkar da kai akan abin da ka tambaya ko akan abin da ka zo da shi. La fudula fihi wala taqsir, baya yin magana mai yawa kuma baya yin magana wato ɗan kaɗan, a tsaka-tsaki yake. Manzon Allah laisa bil jafi, ba mai wauta bane, baya yin wauta ma aboki ko sahabi. Walal muhin, ba mai walakanta mutane bane. Yu'azzimu ni'imata wa in daqqat, yana girmama ni'ima ko da ni'iman yar ƙanƙanuwa ce, yakan girmama ta. Wala yazummu shay'an, manzon Allah baya zagin wani abu ya ce wannan abun baki ne, wannan abun mummuna ne, baya yi, sallallahu alaihi wasallam. Gaira annahu lam yakun yazummu zawaqan wala yamdahu, kuma baya zagin ɗanɗanan abu kuma baya yabansa. Ma'ana kaga manzon Allah yana santi ko kaga manzon Allah yana ce wannan abun baya da daɗi, baya yi. Wala yaqumu li gadabihi idza ta'arrada lil haqqi shay'un hatta yantasira lahu, kuma baya kawar da fishinsa idan an taɓa haƙƙin Allah har sai ya tabbatar da gaskiya. Ma'ana in an taɓa gaskiya baya bari sai ya tabbatar da gaskiya, ya ɗauki fansa ma gaskiya. Wala yagdabu li nafsihi, baya yin fishi dan an taɓa shi. Wala yantasiru laha, kuma baya yin ɗauki ma kansa, ma'ana dan kansa kaga manzon Allah yayi faɗa ko ya mai da martani dan kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yi. Wala yagdabu li nafsihi, baya fishi dan kansa. Wala yantasiru laha. Iza ashara ashaha bi kaffihi kullaha, idan zai yi nuni yakan yi nuni ne da hannunsa gaba ɗaya, ba da yatsa yake yin nuni ba. Wa idza ta'ajjaba qalabaha, idan ya ji mamakin abu sai kaga ya juya hannunsa, sallallahu alaihi wa sallama. Wa idza tahaddasa ittasala biha fadaraba bi ibhamihi al-yumna rahatahu al-yusra, idan yana magana sai kaga wani lokaci ya ɗauko yatsansa, babban yatsansa wannan, ya buga a cikin tafin hannunsa na haguna. Wa iza gadiba a arada wa ashaha, idan ya yi fushi sai kaga ya kawar da kai, baya yin martani lokacin da ya fushi. Wa iza fariha, idan ya yi farin ciki, gadda tarfahu, sai kaga ya rintsa idansa saboda farin ciki. Jullu dahikihi at-tabassum, mafi yawan dariyan manzon Allah murmushi ne. Wa yaftaru an mithli habbil gamam, kuma in zai yi dariya zaka ga kaman walƙiya ya haska. To wannan shine sifan manzon Allah a taƙaice. Za mu tsaya a nan insha Allah, gobe ma za mu zo da wani halka din. Allah ya ba mu sa'a ya kara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan Madina. Assalamu alaikum.